Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, kamar da muka saba, wannan dare dare ne na bayani akan aƙida da tauhidi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka ƙara ma rayuwarmu albarka, Allah ka karɓa mana, Allah ka sa wannan darussa namu su zama dalilin shigar mu aljanna. ‘Yan uwana masu albarka, kahin shehin malami Malam Suleiman bin Daud ya garzayo. Jiya Talata mun fara bayani akan matsayin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Kada musulmi ya yaudari kanshi, mu zama daga cikin masu yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwana masu albarka, ya zo fi ba'd al-athar, ruwayoyi na sahabbai da tabi'ai, su a lokacinsu idan musulmi ya rasu za su riƙa roƙon Allah ya gwada musu shi a cikin maholki. Rannan wato an ruwaito sau da yawa sun yi hira da waɗanda suka riga mu. Za su ga mutum cikin maholki su yi mishi tambayoyi. Abinda waɗanda suka riga mu, waɗanda ke kwakwance a ƙaburra, a ƙaburbura suke cewa, lalle su sun ga tabbas, amma babu dama ƙara aiki. Ma'ana, duk wanda ya mutu, to shi ya fi kowa ganin tabbas. Yanzu duka mun yarda za mu mutu, amma sabida mutuwar ba ta sami mutum shi da kai nai ba, to ba ɗaya yake ba da wanda ta same shi shi da kanshi, ya ga mala'iku aka ɗauki ran shi, ya ɗanɗana ɗacin mutuwa, ya tabbata duka abin da Alƙur'ani yake gayi ɗin nan ya tabbata a gare shi. Da haka kowane wanda ya riga mu ya rasu, sai ya yi takaicin inda rayuwa ta gaba ɗaya da ya ta duniya ibada ya yi. Sai ya yi takaici inda ya sani da gaba ɗayan rayuwar shi sarai da karatun Alƙur'ani ya yi ba ƙaƙƙautawa har mutuwa ta same shi. Sai ya yi takaici inda gaba ɗayan rayuwa ta yi istighfari ya yi ta yi har ajali ya same shi. Sai ya yi takaicin inda gaba ɗaya rayuwa ta yi salloli ya yi ta yi har mutuwa ta same shi. Sai ya yi takaici inda gaba ɗaya rayuwa ta yi salatin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallama ya yi ta yi tsawon rayuwa ta yi. Da haka ya zo ga irin waɗannan ruwayoyin cewa wanda ya rasu zai ce, inda Allah zai ba shi ikon dawowa duniya, a ba shi dama ya ce subhanallahi, a tattara mai duniya da abin da ke ciki a ce mai ya zaɓi ɗaya, ko a ba shi izini ya ce subhanallah, ko kuma a ba shi duniya da abin da ke cikinta, da zai zaɓi a ba shi dama ya ce subhanallahi ta yi mashi alkhairi he da abin da ke cikin duniya baki ɗaya. Na kan wana masu albarka, tun muna da sauran rayuwarmu mu yawaita karatun Alƙur'ani mai girma. Da ma ka ce Bismillahirrahmanirrahim, yanzu ka karanta baƙi guda 19, kowane baƙi guda lada 10, har ka samu lada 200 ba 10. Da haka shine afdalu zikir, shine mafi falalan zikiri. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam don zai ambata mahihitan zikiri sai ya ce ba'da kitabillah, mafi girman zikiri bayan littafin Allah, sai ya ce kaza. Kenan littafin Allah shine kan gaba, yaƙin duk wani zikiri da zai biyo baya biyo baya. Kar a same ka ba ka karatun Alƙur'ani mai girma, kar a same ka Ba ka yawaita istighfari, kar a same ni ba na yawaita salati ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu yawaita wato neman Allah ya gafarta mana, mu yawaita furta kalmar tauhidi, ita ce la ilaha illallah. Mu yawaita salati ga manzon Allah, mu yawaita tasbihi da tahmidi. Subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim. Mu yawaita kyautata ɗabi'unmu, mu yawaita kiyaye farilloli da Allah ya ɗora mana. Ga kuma malam ya garzayo, Allah ya sa ma abin da muka furta albarka. Malam, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Da izinin Allah ta'ala, a yau muna Laraba kenan, 10 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Insha Allah ta'ala, kamin mu dasa karatunmu cikin littafin nan namu na Aqaidul Firaqid Dalla wa Aqidatul Firqatin Najiya, za mu wato gabatar da lambobi wanda ‘yan uwa za su rubuto tambayoyi sai su aiko. Tambaya bisa kan aƙida, a rubuto a aiko bisa kan lamba ta Moov 905 83 20 60, 905 83 20 60, ko kuma bisa kan lamba ta Airtel mai 99 sau uku sai 2, 66 sau uku sai 4. Kenan 99 sau uku sai 2, 66 sau uku sai 4. Insha Allah, ga waɗanda suke bibiyar karatunmu a cikin wannan littafi mai albarka, Aqaidul Firaqid Dalla wa Aqidatul Firqatin Najiya, idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata mun tsaya ne bisa kan bayani da aka yi akan fasar aya mai girma wadda ake cewa "Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin", da yanda 'yan bid'a suke fassara aya da kuma yanda hakikanin ma'anar ayan take. To yau kuma za mu tashi akan azzikir wa du'a'u inda ahli sunna wal jama'a. Zikiri da addu'a wajen ahli sunna wal jama'a, ya ake zikiri, ya ake roƙon Allah. Kenan wanda suke bibiyan mu bisa kan shahi na 326. الذكر كأي عبادة مشروعة له ضوابط وآداب. Zikiri, kamar yadda ka san duk wata ibada da aka shari'anta, to haka nan ne shi ma ibada ce wadda aka shari'anta, yana da dokoki, yana da ladubba. Ja'at fi kitabillah wa sunnati nabiyyina sallallahu alaihi wa sallam, wanda waɗannan sharuɗan nashi da ladubban nashi sun zo a cikin littafin Allah ne da sunnar annabinmu Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fala yajuzu li ahadin an yakhruja anha, baya halatta ga wani mutum ɗaya ya fita daga waɗannan dokokin na zikiri, li'anna al-ibadati tawqifiyatun kama zakarna, domin ibadoji gaba ɗaya ana yin su ne yanda shari'a ta zo da su, kamar yadda muka ambata, mutum bai da damar ya bauta ma Allah sai da dalili. Wa ilaika shurutu zikiri, to ga sharuɗan zikiri nan za a zana ma, kama ja'at fi kitabillah, kamar yadda suka zo a littafin Allah, wa sunnati nabiyyihi sallallahu alaihi wa sallam, da sunnar annabin shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sharaɗi na farko, khafdu sauti fi dhikri wa du'a. Ana son a yi ƙasa-ƙasa da murya a wajen zikiri da wajen roƙon Allah. Li'anna rafa'a sauti fi du'a'i wa dhikri manhiyun anhu. Domin ɗaga murya sama a wajen zikiri da kuma wajen addu'a, to wannan abu ne wanda an yi hani game da shi. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, "Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyatan, innahu la yuhibbul mu'tadin." Ku roƙi Ubangijinku kuna masu ƙanƙan da kai, Sannan kuma kuna masu ɓoye wato addu'anku da roƙonku. Innahu, lalle shi Allah, la yuhibbul mu'tadin, baya son masu ƙetare iyaka wajen addu'o'i.
Kenan idan muka ga wani yana ta zikiri, yana tsallo, yana waƙa, to ya saba ma yanda Allah ya ce zikiri.
yana ihu, yana Na'am.
Shi yasa ake samun wasu har su haukace a cikinsu. Domin ai Allah ce ala bi zikrillahi Yau ku saurara, da zikiri ake samun natsuwa.
tatma'innul qulub.
Idan muka ga wani ya haukace, kenan ba zikirin Allah bane.
Ba zikiri bane.
Ya saba ma irin zikirin da Allah ya ce ayi. Duk wanda ya zikiri yanda Allah ya ce ayi, natsuwa za ya samu, ba haukaciya za ba.
Na'am.
To ka gani kenan idan muka ganka kana tsalle-tsalle da waƙe-waƙe, to ka saba ma Alƙur'ani.
Na'am.
Allah ka ba mu ikon bin Alƙur'ani. Na'am.
Amin. Na'am. Wattiba'u sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi dhikr.
Yawwa.
Da kuma biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen zikiri. Ka san dai zikiri, dukkanin ayoyin da ka ji na Qur'ani ana zancen ayi zikiri cikin su, to wanda aka ma umarni yayi Annabi Muhammad ne kan sallallahu alaihi wasallam yayi, ya aikata.
ya riga kai
Amma yanzu ka zo ka kalli zikirinka na tsallo da gullugutso da kuwace kuwace da gwatso, kai da kanka ko ka haukace ba ka yarda ka ce irin haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi zikiri.
da
Kai da kanka ba za ka yarda ba.
Ƙwarai.
Qala al-Hafiz ibn Kathir rahimahullah. Al-Hafiz ibn Kathir, Allah yi mai rahama, yace: arshada tabaraka wa ta'ala ibadahu ila du'a'ihi alladhi huwa salahuhum fi dunyahum wa ukhrahum. Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da bayan shi ne zuwa ga roƙon shi, wanda wannan shine zai samar masu da gyaruwar duniyarsu da lahiransu. Faƙala, Allah ya ce, ud'u rabbakum, ku ɗora roƙon Ubangijinku, tadarru'an, kuna masu ƙanƙan da kanku, wa khufiyatan, kuma kuna masu ɓoyewa, innahu la yuhibbul mu'tadin, lalle shi Allah ba ya son masu ƙetare iyaka.
Kenan mai tsallo ya ƙetare iyaka.
Na'am. Qila ma'anahu, wasu ce ma'anar ayan tadallulan wastikanatan, ma'ana kuna masu kaskantar da kai ga Allah, kuna masu miƙa wuya ga Allah. Ka ƙaulihi, kamar faɗin Allah ta'ala, wa dhkur rabbaka fi nafsika, kuma ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyanka.
Ƙarshen suratul Araf ba?
Wa fi sahihaini, kuma ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Abi Musa al-Ash'ari, hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, qala, ya ce, rafa'an nasu aswatahum bid-du'a'i. Mutane sun ɗaga muryoyinsu da addu'o'i. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nasu ba'u ala anfusikum. Ya ku mutane, ku sauƙaƙa makawunanku. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban. Lalle ku ba kuna kiran kurma bane ko kuma wani wanda baya nan. Innahu ma'akum, lalle shi yana tare da ku, innahu sami'un qarib, lalle shi mai ji ne kuma yana nan kusa. Alhadis. To kaga wannan hadisin, amma yanda yazo cikin wasu riwayoyi nashi, wato ana cikin tahiya ne aikin hajji, wasu jama'a akan raƙumma suka shiga gaba, in an hau kwari sai su yi tasbihi, in an hau tudu su ɗora kabbarori, sai suna ɗaga sautinsu. Sai manzo Allah, kaga kenan zikiri ne suke yi su ma. Sai manzo Allah ya ce masu, ya ku mutane, ku sauƙaƙa ma kawunanku. Allah ne kuke kira, ba kurma ba. Allah ne kuke kira, ba wani bane wanda baya nan kuke kira.
In dai dan yanzu ne ba, in dai dan yanzu ne ba sai ka kwala
ba. Sai an kwala ba. Asirru qawlakum aw jharu bihi innahu alimun bi dhati sudur.
Wani mushin lakwale, wani ƙauye, ahli sunna ne.
Na'am.
Sai suka fafata da wani ɗan bid'a. Shi mushin ƙauye yana cewa a yi zikiri irin na ma'aiki da yadda Alkur'ani ya ce a yi.
Na'am.
Kai ɗan bid'a kana cewa sai an yi. Sai ɗan Sai na tsalle.
sai na tsalle.
Sai mushin ƙauyen ya bari sai da sahiya ta yi.
Na'am.
Sai ratso gari yana kiran baban wancan wanda ya tsaye, kira irin na 'yan farauta. Wane baban wane, wane baban wane. Wai sai wancan ke ya ɗebo da gudu ya rigima za a yi. Babana za ka yi masu ce ap ap ap. To babanka ma bai dace a yi mai irin wannan kiran ba na rashin mutunci. Sai Allah za a yi ma.
Subhanallah.
Ka gane karatun?
Na'am.
Duka cikin masu wannan tsallon da wannan kuwai, ba wanda zai yarda a ce race gari na kiran sunan baban shi haka nan.
Ba wanda zai.
Amma kuma wai zai ma Allah kuma. To mutuntawa ce kake yi abinda baban ka ma ba za ka yi ma ba. Allah ka tsare mu.
Amin. Wa an Ibn Abbas fi qawlihi tadarruan wa khufiyatan qala asirru.
Yawwa.
Daga Ibn Abbas a cikin fadar Allah maɗaukaki da ya ce tadarruan wa khufiya, Ibn Abbas ya ce ana ne a asirce. Wa qala Ibn Jarir, Ibn Jarir ya ce tadarruan wastikanatan li ta'ati. Kenan kuna masu kankan da kai, kuna masu miƙa wuyan ku ga da'ash, wa khufiyatan kuma kuna masu yi daga ɓoye, ya ƙulu bi khushu'i qulubikum, yana nihin yana cewa da khushu'i na zukatanku, wa sihhatil yaqin, da ingancin yaqini, bi wahdaniyatihi, game da kadaicin Allah, wa rububiyyatihi, da cikar allantakar shi, fi ma bainakum wa bainahu, a tsakaninku da shi, la jiharan mura'atan.
To kaji.
Ba kuna bayyanawa ba, kuna nuna ma mutane su gani.
Manyan masu tafsirin duniya ne suka wannan fasara.
Imam al-Mufassirin Ibn Jarir. Wa an al-Hasan qal, daga Hasan ya ce in kana ar-rajulu laqad jama'a al-Qur'ana wa ma yash'uru bihi an-nasu, ya ce haƙiƙa ana samun mutum ya tattare alqur'ani ya haddace shi amma mutane ba su ma san da shi ba.
Tsaf.
Wa in kana ar-rajulu laqad faqiha al-fiqh al-kathir wa ma yash'uru bihi an-nas, kuma haƙiƙa ana samun mutum wanda ya yi fiqihu fiqihu mai zurhi mai yawa, amma mutane ba su san da shi ba. Ila an ƙala, har zuwa lokacin da ya ce laqad kana al-muslimuna yajtahiduna fi ad-du'a'i wa ma yusmi'u lahum sautun wa ma yusma'u lahum sautun. Haƙiƙa musulmi sun kasance suna iya ƙoƙarin su wajen addu'a, amma ba a jin muryarsu. In kana illa hamsan bainahum wa bain rabbihim, babu abin da suke sai magana ta kuskus tsakaninsu da ubangijinsu. Wa zalika anna Allah ta'ala yaqul, suna yin haka ne domin Allah Maɗaukaki yana cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan. Wa zalika anna Allah zakara abdan salihan radiya fi'lahu, kuma Allah ya ambata wani bawa na ƙwarai wanda ya yarda da aikin shi, faqala sai ya ce idh nada rabbahu Khafiya, a yayin da ya kirayi ubangijin shi kira na ɓoye.
nida'an khafiya.
Wannan duka suna nuna maka shi fa Allah ya hisan haka ɓoye in za ka yi.
Akwai ƙari.
Na'am.
Ai wani aka ce Hassan ya haɗa wannan magana, ba sawai Hassan ba.
Hassan al-Basri.
Hassan al-Basri tabi'i ne. In ya ce in kanan nasu, yana nihin sahabbai.
Sahabbai, na'am.
Na ya ce kanal muslimuna, yana nihin shi da ya rayu da sahabban Annabi Muhammad haka suke yi.
Kwarai.
Duk in ya zo da wannan lafazin yana nuna maka sahabban Annabi haka suka yi.
Na'am.
Kenan da ka zo da sabanin wannan, to da mutum ya zo ne da kirin ƙarya da sabon al'amari, Allah ka tsare mu.
Amin.
Sannan malam, wani zai ce wai su 'yan ɗariƙun nan da 'yan bid'a da suke zikirin nan suna gwatso, suna rawa, suna kiɗi-kiɗi.
Na'am.
Wai shin ɗariƙa ce ta sa su ko manyan malaman ɗariƙu ne suka sa su? To babin adalci, su kansu malaman 'yan ɗariƙa ba su ce a yi ba a cikin littafi.
Na'am.
Ita ɗariƙa ba ta ce a yi ba, kana dai ma ta Tijjaniya. In ka ɗauki ɗariƙar Ƙadariya, su 'yan Ƙadariya wurinsu aka fara sanin kiɗi-kiɗin mandiri, kuma 'yan Tijjaniya na suka su da wannan.
Na'am.
Ana nuna suna koyi da Kiristoci dai farko aka sani da waƙa da kiɗa. Sai 'yan Ƙadariya suna kiɗan mandiri, suna casuwa ba kiɗa ba ne suke, shafawa ne suke.
Na'am.
Sai 'yan Tijjaniya na zargin su, haka muka gani farko al'amari. To wato 'yan Tijjaniya sun yi littafai, sun ma soki abin suka mai girma.
Na'am.
Su ma 'yan ɗariƙai ba Sheikh Abdulkadir ne ya sa su 'yan Ƙadariya.
Na'am.
Kai hasili ma cikin littafin shi Alguniya, shi ya ce duk wanda aka samu ya yi kiɗa a masallaci, hukuncin shi hukuncin kisa.
Na'am.
Abinda shi Abdulkadir ke ganin wanda ya kashe shi ya kamata a yi. Wai sai ga wasu masu ganin suna bi ne, wai kuma shi suke yi a masallaci, su ce shahawa ce suke. To amma ko da bincike tabbata sai aka samu wato 'yan ɗariƙar Ƙadariya sun ƙirƙiri littafan ƙarya sun jingina ma Shehi Abdulkadiri har littafi 45 na ƙarya.
Subhanallah.
Ko da an koma ga asalin littafan shi na asali sai aka tantance ashe shi wankakke ne ma, ahalin sunna ne 100%.
Na'am.
To idan muka dawo ga 'yan Tijjaniya, su kuma wato duk mai so ya je diba littafin su juz'i na 2, wato Durratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida, sai ka sha mamaki. Wato ɗan malaman ɗariƙar Tijjaniya sun ce wal Allahu la yu'badu bil talahi wala bi darbi alatil malahi. Allah ba a bauta mai da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da bugun kayan wasanni, ba a bauta Allah da wannan. Suka yi sharhi, amma suka ce wato tilka ibadatul abinan, tilka ibadatul ausani, mai yin kiɗi yana ɗaga murya yana zikirin Allah, suka ce yana koyi ne da masu bautar gunki. Suka ce ibadar kafirai ce. Suka ce ka tai kadiba cikin Suratul Anfali, Allah yana cewa suna ibn illa mukha'an wala kana ma kana salatuhum indal baiti illa mukha'an wa tasdiya. Yana nan duka mai Duratul Kharida ya kawo, yace jahilai ne suke yin zikiri suna waƙa suna ɗaga murya. Har ma ya kawo wato misalin yadda suka yarda ka yi zikiri. Suka ce ka yi a sirrance, in har ka ɗaga, ka ɗan ɗaga kaman gwalgwadon yadda suke ɗagawa cikin wazifarsu. Kai hatta ma zancin ka ɗan girgiza kai ko ba za ka girgiza ba, duka sun kawo. Kai har ma ya kawo fatawoyin a'immatul arba'a, su Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, su wane ne, cewa wanda ya yi rawa ya yi waƙa da zikiri, me hukuncin shi? Daga cikinsu akwai wanda ya ce ƙasar da ma aka yi rawa bisanta aka yi zikiri, to ba za a yi sallah a bisanta ba sai an kwashe reren an zudo waje. Kana gariya yaƙin a yi sallah a wurin. Da haka kenan ba za a maɗauki alhakin shehunan Tijjaniya ba, waɗanda ke malaman awan da suka rubuta masu sauƙi-sauƙin sun zuciya. Domin yanzu akwai waɗanda su sun karanta sharhin Yaƙutatul Farida kuma suna kallon jahilai suna yi, kuma ba su hana ba su magana. Suna aikin da ita ɗariƙar ta ma ce kafirci ne, yana kai mutum ga kafirci, yana nan cikin Duratul Kharida. To haka kenan idan muka ga mutum yana yi, mun tabbata jahili ne baki kirin. Yanzu ta kai ma cikin masallaci ake sawa, a zo a sa gwangwajewa, sai a sa abin nan, a sa ga lasifika, ka ji sauti ga masallaci ana gwangwaje kiɗi. To da haka na yan uwa masu albarka, a ji tsoron Allah. Allah ya haɗe yadda za a yi zikiri, hadisi ya haɗe yadda za a yi zikiri, su ma 'yan Tijjaniya sun haɗe yadda za a yi. Kuma da za ka kalli bidiyo na zikirin shi Shehi Ibrahim Inyas, ko girgiza kai baye, ba yi rawa ba, ka san kaɗa kai ma haka baya yi yana zikirin. Amma yanzu gashi ta kai inda ake gwangwajewa. Wato kai da kanka in ka je wani irin bala'i a ce a jingina shi ga musulunci, ka san jingina ma ga musulunci bala'i ne. Allah ka tsare mu.
Amin.
Ci gaba malam.
Na'am, malam, kamin dasa gaba, tun da zikiri da addu'a ne ake magana, ɓangaren addu'a akwai wani kuskure da wasu mutane suka ɗauko.
Na'am.
Musamman ma mutanenmu na Afirka, shine cewa an samu wani daga cikin 'yan uwa wanda ya je aikin hajji, sai ya ɗora addu'a nan gindin Ka'aba, yana fulus fulus fulus, yana ɗaga murya.
Eh, wanda ake gano bidiyon nan.
Sai wasu Laraba suka taimake shi, suka ba shi kuɗaɗe, suka yi waye. To sai da mana yanzu ga shekarar abin sai ya zama ma kamar shegantaka. Malam, mutanen da suka yi suna da yawa.
Inna lillahi wa inna
Wai shi baki duk in ya je gindin ɗakin Allah, ƙoƙarin shi ya ɗaga muryan shi yana neman kuɗi dan wani Balarabe ya taimaka mai. Yanzu kaga kenan sai zamana yanzu kwata-kwata manuhohin mutane sun lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan kaga addu'a in dai ta Allah ce, babu ma buƙatar sai ka ɗaga murya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In dai Allah kake faɗa ma, babu buƙatar ka ɗaga murya. Kuma akwai tarihuka da yawa na bayan Allah na ƙware wanda suka zo suka roƙi Allah gindin Ka'aba, suka tsarkake zuciyarsu, kuma Allah ya karɓa ya ba su. Akwai wanda ake ba da labarin shi da ya zo gindin Ka'aba ya ɗora roƙon Allah, tun yana ɗaga hannuwan shi har sai da wato wannan mayahin da yake sanye da shi ya faɗi ƙasa, bai ma san ya faɗi ba, saboda gaba ɗaya zuciyan shi ta koma ga Allah.
Haka ne.
Wani Balarabe yana gehen shi yana mamakin wannan mutumin, wai wani irin alaƙa ne zuciyar shi take ga Allah, kamar bai ganin kowa, bai san da kowa ba, kawai Allah, amma ba a ji muryan shi ba.
Allah kawai.
Da ya ishi ishi ya malmalo wasu kuɗi saboda abin ya burge shi, ya zo ya aje mai, ya ce wallahi bai san ya aje ba, ko kallon shi bai ba.
Allah haka.
Bai san ya aje ba.
Ya ce sai da ya gama gaba ɗaya, ya ce yana ƙehe guda yana kallon shi. Da ya gama daga ƙarshe ya zo ya ɗauki wannan kuɗin, ko da ya juyo ya gansu ya ɗauka, ya dudduba dudduba bai ga wa ya aje mashi ba, kawai sai ya sa kawai addu'an shi ce Allah ya fara karɓa, ya sa kai ya tafi shi.
Allahu akbar.
To kaga kenan ba dole ba sai ka zo, in dai tsakaninka da Allah ne abin da kake roƙo ko ma me, babu buƙatar sai ka zo ka yi ta ɗaga murya wai fulus fulus fulus.
Shi ma mai fulus kan kuskure ne.
Wannan kuskure ne.
Jina, domin shi mai fulus da ya ta yi, Balarabe bai baya kuɗi ba.
Na'am.
Balarabe faɗa ya mishi.
Na'am.
Cewa nan wurin ka roƙi gafara, ka roƙi aljanna.
Shine.
Kana ji? To daga baya aka ce da ya roƙi abin nan, ai ɗan Najeriya ne.
Na'am.
Da ya roƙi Allah ya bashi kuɗi, ya bashi kuɗi, da ya dawo gida Allah ya karɓa addu'a ta kasuwanci ya yi kuɗi.
Na'am.
Sai a gwado eh Allah ya karɓa addu'ar tashi. To amma sai dai akwai haɗari.
Akwai haɗari.
Alƙur'ani ya ce duk mutumin da ya je Ka'aba wajen ɗawafi ya roƙi duniya ita kaɗai, to ɗan wuta ne shi, ba ya da rabo ranar kiyama. Wato ba za ka roƙi duniya ita kaɗai ba, ba wajen Ka'aba.
Ba irin addu'an mutane.
Amma lahu fil akhirati min khalaq. Sai dai
Allah ya zarge wanda su ya kulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu
fil akhirati min khalaq. Da haka cikin biyu ka zaɓi guda.
Na'am.
Kur ka je wajen dawafi ka roƙi duniya ita kaɗai, ba ka da rabo lahira.
Na'am.
Sai dai ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Na'am.
To shine kai daidai.
Na'am.
To amma a samu wasu wawaye wai sun tayo suna fulus fulus waje wannan kenan shi yanzu gaban Allah yake, amma yanzu mutane yake roƙo.
Amma ba Allah yake roƙo.
Ai aka wani salo ne wani bara.
Haka nan ne, wani salo ne na bara.
Allah ka sauƙaƙa. Na'am.
Amin. Na'am. Wa qala Ibn Jarir yukrahu raf'u as-sauti wan nida'i was-siyahi fi ad-du'a. Ibn Jarir ya ce wato an kyamanci daga sauti da kuma wato a kwala kira, wasiyahi da ihu, fi du'a a wajen addu'a, mutum ya tahar gowa wai Allah yake roƙo. Wa yi umaru bi tadarru'i wal istikanati, ya ce kuma an yi umarni da mutum ya kankan da kai, wato ya kaskantar da kanshi ga Allah subhanahu wata'ala. ثم روي عن عطاء الخراساني عن ابن عباس في قوله إنه لا يحب المعتدين في الدعاء ولا في غيره. Lalle Allah baya son masu ƙetare iyaka. Ibn Abbas ya ce a wajen addu'a ko a wajen wani abu ma wanda ba addu'a ba.
To kaji.
Abin da mutum zai ƙetare iyaka to Allah baya ƙauna.
Kai tsaye tsaya daidai yadda Allah ya ce.
Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Allah yi mai rahama ya ce ash-shar'u lam yastahib min adh-dhikri illa ma kana kalaman taman mufidan. Shari'ar Allah bata buƙaci ka yi wani zikiri ba sai abin da yake magana cikakka mai ma'ana. Misla kamar misalin la ilaha illallah, kaga wannan cikakkiyar magana ce mai ma'ana. Wa misla kamar misalin Allahu akbar, wa misla kamar misalin subhanallahi walhamdulillah, wa misla la haula wala quwwata illa billah.
Duka jimloli ne cikakku.
Wa mithla Tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Duka waɗannan maganganu ne masu ma'ana cikakku. Tabarakal ladhi bi yadihi al mulku, sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi, tabarakal ladhi nazzala al furqana. Fa amma al ismu al mufrad muzhiran mithlu Allah Allah, amma suna na mufrad, na wato suna guda ɗaya tal Shi kaɗai bai zama jumla ba wadda za ta iya ba da wata ma'ana, kamar ka ta Allah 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 Allah, awon za a ce me kake, sai ka ce zikiri ne kake.
wanda bai zama jumla ba. Bai yi ba. To mi ka roƙa? Kai ba yabo kai gare ba.
Ba yabo kama Allah ba tsarkake
Kai ba tasbih kai gare ba. Kuma kai ba roƙo ne kai ba. Kawai dai gayan suna gayan suna. To kuma idan aka ce gawa ka samu irin wannan zikirin, baka iya kawowa.
Babu.
Kawai sai dai yan bid'a suka kirkiro. To yanzu wannan abin da ka ji Imam Ibn Taymiyyah na hidi, domin saboda akwai yan bid'a da ake samu suna yin irin wannan zikirin, shi yasa kare na suka abin.
Aw mudmaran, ko mutum ma ya dora faɗin suna na lamiri wanda ba na zahiri ba.
Kamar su hu,
Misal kawar hu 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 hu, kawai mutum wai zikiri ne yake. Fa hadha laysa bi mashru'in fi kitabin wala sunnati. Wannan zikiri ba a shari'anta shi ba a cikin littafin Allah ko sunnar manzon Allah. Wala huwa ma'thurun aidan an ahadin min salafil umma, kuma ba a taɓa samo shi ba daga wani daga cikin magabata na al'umma. Wala an a'yanil ummatil muqtada bihim, ko kuma akan wato wasu ɗaiɗaiku na al'umma wanda ake koyi da su. Wa inna ma lahaja bihi qaumun min dullalil mutaakhirin.
To kai.
Kawai wanda suka ɗora furta shi wasu mutane ne cikin batattu na baya-baya. Wa rubbama wala ba'duhum fi zalika, sau da yamma wasu cikin su suna guluwi, hatta yaj'alu dhikra al-ismi al-mufrad lil khassa Har sai sun kai suna cewa ai ambatan suna guda ɗaya wajen zikiri wannan na keɓantattun mutane ne.
To.
Wa zikirar kalma ta malil amma.
Lalle keɓantattu ne, sai dai keɓantattuwa ba ta ƙwarai ba.
Ya ce ambatan kuma magana cikakka wannan na gama gari ne.
To.
Wa rubbama qala ba'dhum, sai da ma wasu cikin su za su ce wai la ilaha illallah lil mu'minin, cewa la ilaha illallah wannan mummune ke cewa.
To.
Wallah lil arifin, amma ayata Allah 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 wannan sai masana masu ilimi.